Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 19. Mun tsaya daidai inda wani tsagera irin na hannun damar oga ne ya nufo shi a haukace da wuƙa sharɓeɓiya, yana wani irin dire-dire ƙwararren nan ne. Ya kalle shi sai da ya matse masa waje sosai ya karɓe wuƙar tashi daga wajen faɗin ya faɗi ƙasa ya kai su suka sani. Da gaggawa ya ciro bindigarsa ya ɗaga ta sama da nufin harbawa. A rikice ogan nasu da ke hannun Taj ya ringa ihu kowa ya tsaya, kar a yi harbi, ba sa son harbi, kar a yi harbi, ba sa son ƙarar bindiga. Da mamaki kaɗan Yusuf yake son ganewa, da gudu-gudu Kadanga ya sanar masa ai ba sa son a gane wajen ne don waje ne da suke da sirrika a ɓoye sosai da kuma wajen hutawarsu. Hatta mutane idan sun kama a nan suke ɓoye su. Hakan da ya ji ya saka shi gane lagwansu a fili da kuma yarda cewa lalle ƙananun 'yan iska ne da ke iya zama manyan 'yan iska nan gaba. Don manyan ai ba sa tsayar da wajen zama guda ɗaya saboda tsaro, don zama a waje guda ai hatsari ne ga mai laifi. Bai ajiye bindigarsa ba don kar yara su ritsa ƙato har ya ƙarasa wajen ogan nasu da ke ta tambayar su wane ne su, me ya kawo su, me suke so. A daken da yakan yi wa duk wani bayan ma da ba magana ya ce, "Ɗan sakar masa wuya, Taj." Taj ya ɗan sassauta masa riƙon amma bai sake shi ba don ko ba komai shi ne babban malamin su. Kadanga kuwa riƙe yake da tasa bindigar hankalinsa a kan kowa don gudun kar a yi ba daɗi. Kallon Yusuf yake yana magana a ransa yana ƙaryata tunaninsa don a ganinsa an ce fa sarkin gidan masara ya zama sarki, me zai kawo shi nan? Duba da yanayin sarautar garinsu ba ƙaramar sarauta ba ce, amma kuwa da shi ɗin ne da ya ji daɗin ganinsa don a duniya yana girmama mutumin nan. Sun sha shiga ba su da ko sisi ya ɗauki nauyinsu har da guzurinsu fa. Ai babban suna jira ranar da za a ba su damar su kai ziyara fada. Allah za a sha shagali don sai sun yi masa 'yar ƙarya-ƙarya ta musamman. Akwai wani mutum da ke hannunka wanda ya fito daga masallaci ka kama shi da kuɗi a hannunsa mai suna Umar, ka tura wa iyalansa suturarsa da komi, ka bani shi ka janye duk wata alaƙa tsakaninka da shi da iyalansa. Yusuf ya faɗa a kausashe yana dubansa. Da yanayinsa na son kawo raini ya ce, "Ban gane ba. A kan aikina fa nake, ka san me ya haɗa ni da shi? Kuɗi nake bin sa a gidan giya ya haɗu da ni ya ranci kuɗaɗe na, ƙarshe ma ya ce zai shuna ni idan ban ba shi lafiya ba. Na jima ina dakon shi. Da aka kwana biyu na samu nasara na cafke shi, shi ne za ka ce na baka shi?" Taj ya saka kan bindiga ya maka masa a ƙeyarsa da hargagi ya ce, "Kai don ubanka daidaita muryarka ƙaramin shege. Ubanka ne wannan in a wani fannin ɗauko taƙamarka, ka san waye ni kuwa?" A haukace Taj ya ja hular fuskarsa ta bayyana a gaban shugaban 'yan ta'addan. Lokaci ɗaya Yusuf ya dafa goshi yana kallon Taj da irin yadda shugaban 'yan ta'addan ya rikice yana juye-juye a rikice ya ce, "Oga Taj inuwar sarkin gida, in an ganka an ga Sarki Yusuf gagara gagararre, Allah ya ba da sa'a jini ya sa na yi wa ubana rashin ɗa'a ba." Taj zai kuma yin magana Yusuf da ya rasa to su waye kuwa a ina suka san shi ya yi masa alama kar ya sake su gane shi ne. Sai kawai Taj ya ce, "Saƙon da muka zo amsa za ka ba mu ka kuma saki waɗanda ke hannunka. Ka san Allah in ka yi wasa tsaf zan iya maka jagaliyanci in kai ka ƙara a gaban Oga Boss don ka fara kawo min raini fa." Da gaggawa ya ringa gyara rigarsa da ya sake shi ganin faɗan ashe na cikin gida ne. Ya yi wa yaronsa ihu da ƙarfi ya ce, "Kai don ubanka fitar da mutanen nan." Sannan ya maido dubansa da sauri ya ce, "Taj, kai ka san ba na kisa, ban taɓa kisa ba a harkar neman nan. Ka san manya ba sa ba mu aiki shine muke ɗan samuwa ta wannan hanya, amma don Allah tsakaninmu ne. Ka san fa yanzu oga ba zai iya saurara mana ba duba da ya zama uban kowa." Shi dai Yusuf magana ya ƙi don tsaf ya san yanzu in ya yi magana yana iya gane shi, sai kawai yake biye da su kamar ba shi ba har aka fitar da mutanen su uku cif. Gaba ɗayansu maza ne, ɗaya.
Ɗaya ne alamun a jigace yake, don ko tafiya kasa yi yayi, jikinsa duk a kumbure, babu wajen da ba rauni a jikinsa. Rigar jikinsa wata jallabiya ce mai datti da wani irin wando wanda duk a ciccire, kana gani ka san ba suturarsa ba ce a jikinsa. Da ƙyar ya iya matse muryarsa yana kallonsa ya ce, "Ina Umar ɗin?" Da hannu ya nuna mashi shi yana sake tsare Yusuf da kallo, don gaba ɗaya wannan ɗin ya kasa gane ko waye kuma, sai yake tunani ko dai. Ka maida kowanne gidansu ka ba mu shi ɗin. Ka maida kowanne na ce gidansu kuma ka ba mu shi ɗin. In dai da gaske kake na rashin sana'a ta saka ka wannan aikin, ka zo fada mu zauna. Idan wasa kake yi kuma na yi maka alƙawarin zamowa abokin gabarka, yadda kake satar mutane sai na sace ka. Yusuf ya faɗa a kausashe bayan ya ɗan buɗe hular fuskarsa sun yi ido huɗu don takaicinsa ya ji ya kama shi. Da hannu ya masa alama su tafi da Umar ɗin, sannan ya cire abin da yake bakin bindigarsa mai hana bindigar yin kuka, da ƙarfi ya ɗaga ta sama ya yi harbi har sau biyar da ita. Harbin da ya hargitsa mutanen wajen, hatta Umar ya zube a sume, don shi ya zata yau kuma kashe su za a yi, tunda sun yi ta kiran layin da suka kai wayar ba a ɗaga ba, kuma sun samo lambar Mama Saliha sun ce sun yi kiran wata yarinya ta ɗaga ta zazzage su, lalle za su kashe shi a madadin kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Kuɗin giyar da ya sha ta fitar da shi hayyacinsa ba ta saka shi aikata alkhairi ba. Lallai ya ƙara tsinewa wannan rayuwar, ya yi Allah wadai da ita. Idan ya tuna halin da Raudat za ta shiga sai ya ji kamar ya yi ta kuka da ihu, shi kam me zai ce ya zama a duniyarta? Matsalarta da damuwarta bai tsinana mata komai ba sai tashin hankali a gidan duniya. Harbin bindigar nan ya rikita kowa har ya zamo bai ga wucewar su Yusuf ba, domin a rikice duk wani da ke wajen ya shiga wawurar kayansa don guduwa, domin sojojin Nijar ba abin wasa ba ne, idan ka yarda ko takalmi ka bari wani ya gane naka ne ka fito kuma ka bayyana shi, shi kenan sai yadda Allah ya yi da kai. Shi ya sa duk suka tsorata suka ringa guduwa, ciki har da abokan shashancin nasa, domin dama iya shege bai gama bin jikinsu ba, ana yi ne don a ɗanɗani shaye-shaye wanda dama daga kaɗan ɗin ake zama manya-manya. A saman babur ɗin ɗaure yake da shi a jikinsa a sume suka nufi gidansa, direct ya wuce ofis ɗin 'yan sanda. Yana zuwa aka buɗe masa gate, aka zo da gaggawa aka kama Umar da ke sume aka yi can ɓangaren asibiti da shi, sannan ya wuce cikin wajen da babbansu ke jiransa a tsaye. Yana shiga da mamaki sosai ya ce, "Wai don Allah da gaske kake ne?" Yusuf ya yi murmushi yana cire hular fuskarsa ya ba shi hannu suka gaisa, da kula ya ce, "Abokina, ka ɗan ɗaga ƙafa kaɗan kafin ku je jejin nan, saboda ina son ba su dama ƙananuwa an san su ko su waye, idan abin da nake son yi bai samu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu kame su. Insha Allah namiji, amma ka mana garaje gaskiya. Ka daina idan wani abu ya same ka yanzu ai muna cikin kwaramniya kai ma." Murmushi Yusuf ya yi masa alama ya wuce, ya fito yana biye da shi har wajen babur ɗin. Ya bar Gadanga a wajen Umar suka wuce gidansa don ya maida kayan nan ya koma masarauta. Kafin Yusuf ya koma masarauta a cikin dare sosai, yana zuwa ya sake saka kayansa ya fito ya nufi ɓangaren su ya shiga ya ƙarasa ɗakinsa ya shiga wanka. Yana fitowa ya gabatar da nafila, ya yi wa kansa alƙawarin ciwo kawai zai hana shi yi, ciwon mai tsanani, ya yi addu'o'i sannan ya kwanta yana tunanin ta yiwu ma tana can ta kasa barci don yau ya hana ta kwana wajen ba tunda likitansa na nan. Murmushi ya yana mamakin soyayyar mutanen nan, wato mahaifiyarsa da mahaifinsa. Yana musu addu'a da fatan alkhairi a rayuwa, barci ya ɗauke shi. Washe gari tun da duku-duku aka tafi da ba cikin 'yan rakiya da Hajiya da Ma da kuma Yusuf, kafin gari ya waye tar sun dawo saboda asibitin ba wacce ake barin majinyata ba ce, kuma ga likitocinsa na nan da ya zo domin sa, kawai yana tare da shi, tsakaninsu da shi sai addu'a da fatan Allah ya tashe shi lafiya, sai ziyarar da za su ringa kai masa da dare kaɗai na minti 30 har Allah ya tashi kafaɗunsa. A wannan rana wajen ƙarfe 10 babu kowa da ke gilmawa a falo sai Ma da Raudat da Salima da ke kicin suna taya Ma girki, saboda Hajiya da Malik da wani mutum mai zane na falo zaune suna zana tsarin ginin da za a yi mai da sarautar. Yusuf ɗin sanye da pajamas masu ruwan kala blue da suka ciza sosai, riga da wando masu santsin nan. Kansa ko hula babu, yana saman kujera, ƙafarsa ɗaya tanƙwashe ɗayar a ƙasa, yana kallon yadda mai zanen nan ke Ke nasa basira yana zana ɓangaren sa wai. A daidai lokacin da Ma ta fito ɗauke da ɗan ƙaramin filet ɗauke da bita shayinta da 'yan kofuna na kwalba. Bayan ta Raudat ce riƙe da filet da babba ɗauke da manyan kuloli, sai Salima ita ma ɗauke da manyan kuloli. A daidai lokacin ne Hajiya ke ɗan rage girman idanuwanta tana kallon zanen ta ce, "Malik, ɓangaren mata fa ƙwaya nawa za a yi?" Yana kallon Ma ya miƙe ya amshi abin da yake hannunta, a taushe sosai ya furta, "Huɗu." Ba wani damuwa ko wani abin da zai ɗan dakatar da shi ya juyo, sai ya ga sun zuba masa ido da Ma ɗin. Don Hajiya har da Salima, ciki har da Raudat ce kawai ke kallonsa ba ta yi ba. Ta ajiye kayan abincin nan ta miƙe ta nufi kicin ta gabansa, ba ta ce kowa komai ba har sai da ta shige. Ya ɗan lura ya bi ta da kallo, ya ɗauke dubansa a lokacin da ta dawo ɗauke da wasu kayan abincin. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Jiya fa an ga baban yarinyar nan." Da sauri Rauda ta ɗago idanuwanta ta sauke cikin nasa, shi ɗin ma a lokacin ita ɗin yake kallo. Shi kuwa gashin idanuwanta yake son gane wai yaya yake yi kullum suke a jiƙe. Kukan dai ne Allah ya sa ta ƙware a shi ko menene. Ita kuma fuskar ta lokaci ɗaya ta ringa ba da wani annuri, ta buɗe baki tana kallon sa. A gaban Hajiya wacce tun maganar mata huɗu ya saka ta yi mata kallon kurame don son gane jikan nata yaya dai. Da Ma ta girgiza kai da mamakinsa, wai mata huɗu, ko a ina zai wani iya ajiye mata huɗun? Sai Salima da ke kallon zanen da mai zanen nan ta ce, "Don Allah fa, uncle ɗina kake nufi ka gani? Wayyo Allah na, don Allah da gaske kake?" Idanuwansa take kallo tsai ba gargada ko tsoro ya saka ta gane irin kallon da ya yi mata mai tafe da kakkausar zance wanda ya ankarar da ita a yanzu fa wannan ɗin wane ne. Idan aka ce sarki kuwa ko mahaukaci ya san me ake nufi. A hankali ta shiga risinar da nata idanuwa, a ranta tana ayyana sai ka ce wacce na yi saɓo. Ji yadda ya karkata kai yana harara, don Allah. Ita kuma Salima ta wani wangale baki kamar mutum zai faɗa ciki. Kayanta ta kai ta ajiye ta koma kicin ɗin ta zauna, sai turo baki take yi. A ganinta wannan sam ba adalci ba ne, yaya zai fara mata magana mai mahimmanci wani gimtse don ɗaukar alhaki. Ita fa dama tun da ta gan shi ta san mutum nan zai yi ɗaukar alhaki da wasu idanuwansa tamkar na sarkin kwartaye. A tsayen nan da yake bai koma ya zauna ba sai da ta ɓacewa ganinsa sannan ya zauna dab da Hajiya wacce ranta ke mugun ɓace. Ta kalli Ma da ta yi sumar tsaye, ba don komai ba sai don a gaban Hajiya aka faɗi haka. In daga su ne sai su ne za su waske ne su ba da haƙuri ita da ‘yarta, amma yanzu ba ta san me za ta ce da su ƙwaci kansu ba. Hajiya rai ɓace, "Dama wacce kike riƙon nan ba ta da hankali?" Ma ta sada sadda kanta a sanye sosai ta ce, "Ki haƙuri Hajiya, yarinta ce." Hajiya ta ɗauke kai tana sake hararta a saman Salima. Da sauri ta bar wajen ita ma ta koma kicin ɗin. Hajiya ta ce ta wuce misalin yarinta tunda ba yarinya mai shekaru 3 ba ce. Wannan ɗin raini ne wanda ba zan ɗauka ba, don ko matansa ba su isa su yi irin maganar nan da shi haka ba balle wata wai bare. Ma ta sake sadda kai a tausashe ta furta, "A yi haƙuri, insha Allah ba za ta kuma ba." Shi kuwa Hajiyar ya zuba wa ido har sai da ta juyo don ta sake tambayarsa maganar mata huɗu, ta ga irin kallon da yake yi mata ta ɗauke kanta. Dan ta sani sarai saboda ta yi wa mahaifiyarsa magana da zafi-zafi ne zai sauke a kanta. Ita kuwa sai dai ya yi haƙuri, a gaskiya darajarta ta fi ƙarfin ta ga irin haka ta yi shiru ko daga wajen uwar tasa ne balle wata wai 'yar riƙo. Daga nan fa maganar ta canza salo, domin tun da Hajiya ta yi maganar nan sai ya zamto ba ta ɓata komai. Ya yi mata shiru da tambayar da take masa kan abin da zai saka masa a zanen, sai ya ce da ita ta yi yadda ya mata. Ya kama bakinsa yana kallon yadda mahaifiyarsa ke kai kawo. Ganin ransa ne ya ɓaci Hajiya ta sallami mai zanen nan tafe za ta taɓo shi a idasa daga baya. Yana fita ta dubi Yusuf ta ce, "Malik, shi kenan ban isa na yi wa mahaifiyarka magana ba, kenan ni ba uwa ba ce a wajenta?" Yusuf ya dubi Hajiya da kula sosai ya ce, "Kin tabbata idan kina mata magana a matsayin 'yarki kike yi mata ko a matsayin surukarki wacce kike mutuntawa kike yi mata?" Hajiya ta zuba masa ido ta kasa cewa komai. A hankali ya shafa goshin gashin kansa, ganin Ma ta fito ɗauke da abin spoon, a tausashe sosai Ganin Ma a wajen don kar ta dakatar da shi ya ce, "Babu ruwanki da gaban wa take, babu ruwanki da me za ta ji a zuciyarta, babu ruwanki da ni tawa zuciyar ta ɗanta da ta haifa. Idan ta ɗan ɓata maki ko wani abu da ya shafe ta ya ɓata maki, za ki yi mata sumul ba ɗaga ƙafa ba jin nauyi ko ganin darajarta." Ya ɗan dakata don ya ga Ma ta tsaya tana masa kallon me kake yi haka. Sai dai Ma ta yi haƙuri, yau ba shi da niyyar dakatar da abin da ya fara sai ya kai aya. Idan ya so in Hajiyar ta gaza iya zama ta yi nazari ta yi wa kanta faɗa ta daina to. Ita in ta ga ba za ta iya ba, tabbas zai ci gaba da yi mata abin da ya fara ba fashi. A tausasa ya ce, "Ko ba komai ita ɗin nan mai girmama ki ce, tana girmama ki ne don kin girme ta kuma kin haifar mata miji har ga ƙaruwar ɗa a tsakaninku. Hajiya mutum ce fa da zuciya a cikinta. Ko da ta hana kanta raina ki ko rama abin da kika yi mata a duniya, a lahira kina da abin kare kanki ne? Ya kike so ki same ni yadda kike so bayan kina ta hamayya da abin da na fi so a duniya? Hajiya, ba na haɗa mahaifiyata da kowa, a kanta kuma ina iya duƙawa ko waye don ta ji sanyi. Hajiya, don Allah ki dube ni ki ɗaga wa uwata ƙafa ki ba ta lafiya. Idan ba za ki iya yin magana da ita a sanyaye ba ki ƙyale ta, ki bar min ita a haka zan fi girmama ki fiye da tunaninki please." Ya ƙarasa yana kamo hannayen Hajiya wacce ta yi tsuru jikinta na ɗaukan nauyi tamkar wacce ta sha aiki ta gaji. Ita kuwa tarin nauyin yaron ne ke lulluɓe ta a bayyane kuma tana ganin ƙwarai haka ne ɗin. Mahaifinsa fa ya sha kwatanta mata. Yakan ce mata Andiya ba ta taɓa nuna wa Yusuf ya tsane ta ba. Yusuf na da muguwar shaƙuwa da mahaifiyarsa. Ko shi yana girmama shi duk irin abin da yake masa ne don yana ganin yadda yake kula da mahaifiyarsa. Ya sha faɗa mata ta ringa yin haƙuri, ta ringa kiyaye idanuwan Yusuf idan za ta yi wa mahaifiyarsa faɗa. Yana dawowa inda take ne don ya zame masa dole. Ya sha faɗa ba shi ba gidan nan idan mahaifiyarsa ta sako ƙafa ne yake sakowa don bai shirya ba. A karo na biyu kenan da Rauda ta sake yi masa kallon tsaf, kallon da bai tafe da jin haushi har sai da Salima ta zungurar kafaɗarta sannan suka wuce da ɗan sauri suka nufi ɗakin Ma ɗauke da kayan karin su da su dukansu har da su Musulma. A dole Ma ta nufi ciki ita ma don ba za ta so Hajiya ta kuma ɗago idanuwanta ta ganta a wajen ba, don tsaf za ta iya sauke mata abin da jikan ya yi mata a kanta. Domin ita ce kuka daɗin hawan Hajiya. Domin ita ce kuka daɗin hawan Hajiya. Wani da jan faɗa wani da shan duka za a yi waje nan. Shi ya sa ta nufi ɗakin Ma ta ja ƙofar ta shiga ta tarar ɗakin gyarawa tana ɗan datsa leɓe da tunanin cikin 'ya'yan nata biyu wa ya fi ja mata magana a yau. 'Yar da take cewa sarki ya rantse a gaban kakarsa ko shi ɗan neman da yake yi wa kakarsa kashedi a kanta. Allah shi kyauta. Ta ɗan jima a ɗakin tana aikinta don har bayi ta wanke fes ta rufo ta kunna gawayi ta saka turaren wuta mai daɗi tana sakawa a lungu da saƙo na ɗakin ta shigo da sallama hannun ta ɗauke da plate ɗauke da abinci ta zubo mata. Juyawa Ma ta yi suka yi ido huɗu ta zabga masa harara sannan ta ɗauke kanta har da ƙyafto tamkar wacce ke nuni da za ta kama shi. Murmushi ya yi ya kai abincin saman ɗan tebul ɗin ɗakin ya ajiye yana kallon ta ya ce, "Ma, zo ki ci please." Ma ta juyo ta kalli abincin ta ajiye burner ɗin ta ƙaraso ta zauna dab da shi ta kai hannunta tana shaƙunar hanci haɗi da ɗan ƙuncinsa haɗi da hancinsa ta ce, "Ba ka jin magana, uwata sa'ar ka ce, sa'ar wasan ka ce?" Ɗan murmushi ya yi ya ƙi ba ta amsa don da haka yanzu za ta yi fushi. Ma ta buɗe tana kallon abincin ya zubo ta yi ‘yar dariya ta ce, "Yaushe za ka fara samun ziyarar abokan naka ko sai an gama ginin?" Hannayensa ya watsa masu yi mata alamar shi ɗin da kansa bai sani ba, don haka sai ta ɗan gyaɗa kai ita ma ta shiga cin abincinta hankali kwance. Can ta koro da ci ta ga yana murmushi haɗe da girgiza kai. Da kula ta yi masa alamar lafiya sai ya sake girgiza mata kai bai ce da ita komai ba. To me zai ce Jama'a rana tsaka Mama ta ɗauko ƙatuwar budurwa ta zo za ta karyata shi a cikin gidansa. Wannan abu da me yayi kama? Rabonsa da a ce ya gabatar da maganarsa har ya manta gaskiya. Don ko ba in dai ya faɗa abu yana yarda tunda ya san ba zai masa ƙarya ba. Ai rayuwa kenan, idan baka mutu ba ka sha kallo. Sai da yamma Lis Ma ta sanarwa Rauda i da gaske ne an ga Ba ɗin, sannan ta bata damar ta je gidansu ta sanarwa maman nasu kuma su dawo da baƙonta, wanda da ƙyar ta sanarwa Ma ya iso Nijar ɗin kuwa ya ce zai zo, bata san yaya za ta faɗa masa ba tana nan ba. To masu sauraron mu, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.